To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko sunana dai Awal Muhammad Yahaya, wanda aka fi sani da Awal Yaro Mai Kyau, wasu ko kuma su ce Honorable Awal Yaro Mai Kyau, mai wakiltar unguwar Sanusi Constituency a nan jihar Kaduna kuma a ƙarƙashin jam'iyyar APC. To alhamdulillah, da farko dai muna godiya ga Allah da ya ƙaddara aka yi wannan azumi ko ibadan azumi na kwana 30 lafiya kuma aka gama lafiya. Wannan shi ne babban abin jin daɗi. Kuma an zo an yi ibada na idin ƙaramar sallah lafiya, shi ma kamar yadda aka yi na azumi lafiya. Fatanmu shi ne ibadun da muka yi a cikin wannan wata, Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin bayin da ya ‘yanta a wannan wata mai alfarma. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan da sauƙaƙa tsananin rayuwa na tsadan ababen more rayuwa ko kuma abubuwa da suka shafi maganan buƙatun al'umma. Domin su ne mafi yawancin abubuwan da za ka ji kowane lokaci ana koke-koke a kai. To muna fata wannan ibada da muka yi, Allah Ubangiji ya sa ta zama sanadi da za a samu sauƙin rayuwa a Najeriya da kuma zaman lafiya. Mata da maza, shi bikin sallah biki ne na jin daɗi da ziyartar juna da taimakekeniya. Ba a buƙatan ka je ka yi wani abu wanda za ka saɓa ma doka. Saboda haka ba daidai ba ne ka zo ka ɗauki abin hawa ko kuma ka ɗauki wani abu na cutarwa don ka cutar da wani ko ka cutar da kanka. Ko mutum ya je ya sha abin da zai kauda mai da hankali ya je ya ɓarna, ko kuma ya yi wani abu na kuskure don ya cutar da kanshi ko ya cutar da wani. Saboda haka bikin sallah, kamar yadda muka sani a addinance, biki ne na taya murna da ziyartar juna da taimakekeniya kamar yadda muka sani. Babu wani addini da ya yarda da rashin zaman lafiya ko tada hankali ko cutar da kai ko cutar da wani. Saboda haka muna ba da shawara musamman ga matasanmu su dubi yanayi da kuma hali da ake ciki, su nuna wani abu wanda zai tabbatar da cewa suna da tarbiyya da kuma kallon abin da ya dace su yi a matsayinsu na matasa waɗanda suke da hankali, kuma ya dace su nuna hankalin a lokacin da ake buƙatar nuna hankalin. Muna fata Allah Ubangiji ya sa a yi wannan biki na sallah Idil Fitr lafiya kuma a gama lafiya. Uwar kowa ce kuma tana sane da irin hali da ake ciki, musamman halin ƙunci na rayuwa da kuma halin da aka shiga, musamman irin wannan lokaci na azumi da ya gabata. Akwai yanayi mai zafi, bayan yanayi mai zafi sannan kuma akwai yanayi na raɗaɗi na ƙuncin rayuwa, kama ga abin da za a ci zuwa ga abin da za a sa da kuma abin da yake ya shafi maganan rayuwar ɗan adam yau da kullum, wanda ko ruwa idan ka kalla a yanzu ya zama wani abu mai wahalarwa. Muna fata gwamnati ta ƙara dagewa kuma ta kalli ainihin al'umma wanda ita ce ta kawo ta matsayin da take ake kiranta gwamnati ko kuma shugabanni, domin a samu sauƙi, a kuma kalli abin da zai sa mutane su samu walwala da kuma yanayi da zai zama musu alkhairi ko kuma zai zama musu mafita da kuma sauƙaƙa yanayin raɗaɗin tsadan abubuwa da ake fama da shi. Wannan shi ne ɗaya daga cikin abin da gwamnati za ta yi domin ta taimaka ma al'umma. Kuma su ma al'umma ya zama wajibi su kalli irin yanayin da suke ciki, su yi abu domin Allah, musamman 'yan kasuwanmu da waɗansu da suke ɗaukan wani yanayi na dama da suke samu na damuwar da ake ciki. Yau in an ce masara ko local rice da ake zan ce shinkafa ta gida ko masara, ba abin da ya haɗa shi da dala. Idan ma akwai abin da ya haɗa shi da dala, yanzu dalan ta faɗi, kullum ƙasa take, amma ni dai har yanzu ban ji wani abu da aka ce ya sauka ba. Sannan masaran nan da shinkafan nan ba abin da ya haɗa ta da dala, amma har yanzu mutane mafi yawanci suna kallon talakawa su suke fama da wahala. Waye ke cin masara? Shi wanda Allah ya rufa mashi asiri ko kuma wanda yake mai ƙarfi ne ko mai kuɗi, in ka ga ya sai masara to kaji zai sa a bayar a haɗa a kai gidan gona. Amma talaka shi ke cin masara kuma talaka shi ke cin local shinkafa, ma'ana shinkafa ta gida. Saboda haka shi ne kake ƙuntata mawa. Gwamnati ba ta sai da shinkafa. Gwamnati ba ta kawo shinkafa a ce wannan 'yar waje ce ko kuma wannan 'yar ciki. Ita gwamnati abin da take yi ta ba da dama ka je kai noma. Amma kuma sai ka samu an ɗauki masara an kai ta wani matsayi wanda ba abin da ya haɗa shi da dala, amma kuma an ɗauke shi an kai shi wani matsayi da talaka ya shiga cikin raɗaɗi, bai da wani abu da yake yi ko kuma bai da wani abu da zai iya yi Face kawai ya sa ido ko kuma ya kama bakin shi shiru, wani ya zagi kuma wani ya addu'a. Muna fata gwamnati ta intervene, ma'ana ta shiga ciki domin kawo mafita da kuma taƙaita wannan masifa na tsadan abinci da ake fama da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.